Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. Za mu leƙa wato jamhuriyar Nijar a nahiyar Afirka, a inda wato ƙasar take ta fuskantar matsaloli tun bayan da aka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. A inda wato ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba mata takunkumai na kasuwanci da ma na rufe iyakoki. Hakan ya sa wato gwamnatin sojin Nijar ta garzaya gaban kotu domin neman wato 'yanci. Hakan kuma ya sa kotu ta yi watsi da wannan ƙarar. Ga wasu daga cikin wato jama'ar al'ummar jamhuriyar Nijar da suka ci gaba da wato faɗar ra'ayoyinsu bayan yanke wannan hukuncin. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Hukuncin kotun ECOWAS ya haddasa ɓacin rai a wasu zukatan 'yan jamhuriyar Nijar. Al'ummar jamhuriyar Nijar sun fara mai da martani bayan da kotun ECOWAS a zamanta wato na jiya Alhamis ta kori ƙarar da hukumomin mulkin sojin ƙasar suka shigar da nufin ƙalubalantar jerin takunkumin da ƙungiyar ta ƙaƙabawa Nijar sanadiyar juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Wato kamar yadda za ku ji mu da wakili inda ya haɗa mana rahoto kan yadda wato 'yan ƙasa suke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan hukuncin wannan kotun ta ECOWAS.
A zaman da ta yi a wannan Alhamis a Abuja, kotun ta sanar cewa masu korafi a wannan shari'a da sunan gwamnatin Nijar game da matakan da ECOWAS ta ɗauka bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli ba su da hurumin shigar da ƙara a gabanta, kasancewar sun hau karaga ne ta hanyar da ta saba wa doka. Saboda haka kotun ta kori wannan ƙara. Jami'in kula da harkokin sadarwa a fadar Firaministan Nijar, Ibrahim Hamidu, ya ce dama sun san za a rina, a bisa la'akari da yadda dalilan siyasa suka rinjayi sha'anin doka a lamuran kotun.
Babu mamaki ne wannan sakamako da kotun na ECOWAS ta ba da, tunda siyasa ce ake. Siyasa ta rushe haɗin kan jama'a. Ita wannan kotu ba ta da hanya ta ce ai wanga gungu ko wanga gungu shi ya kamata ya yi jagorancin wanga ƙasa ko wanga ƙasa. Wane ne shugaban ƙasa? Wannan ba aikinta ne ba ne ba. Cikin ƙa'idodin ta ba ta da ƙa'ida ta ce wanga shi ne ya kamata ya yi shugabancin ƙasa, wannan na yarda da shi shine shugaban ƙasa, wannan ba yarda da shi ba shine shugaban ƙasa. Ba ta da wannan inci wannan kotu.
Kotun ta kuma kori wata karar ta daban da wasu kamfanoni da masana'antun Nijar suka shigar kan jerin takunkumin ECOWAS. Tana mai cewa ba wani bambanci tsakanin nasu korafin da wanda hukumomin Nijar suka gabatar. Saboda haka layin su ɗaya a idanun doka. A ra'ayin wani ɗan fafutuka na ƙungiyar MPCR, Ibrahim Namaiwa, ba a yi la'akari da wahalhalun al'umma ba wajen yanke wannan hukunci.
Ana nuna nan ga cewa kama kenan dukkanmu al'ummar Niger, matsalolinmu da muke ga fuskanta, dukkanmu ba mu isa ba ma ne, mu ba mu kai ba inda za mu iya mu kai kukanmu a kotu, kuma alƙalai na kotun ECOWAS su karɓi ƙaranmu, su kalli abin da idon rahama, kuma su bincika, su ɗauki matakai wanda ya kamata su yi. Sun nuna muna al'ummar Niger bata isa ba ta kawo kukanta a kotun ECOWAS.
Dama da ya masana sun ayyana cewa hanyar diflomasiya ita ce hanya mafi a'ala wajen warware wannan dambarwa, domin idan aka nazarci yarjejeniyoyin da ƙasashen yammacin Afirka suka saka wa hannu, za a iya gane cewa abi ta hanyar shari'a mataki ne mai cike da sarƙaƙiya. Rajin kare demokradiyya jigo a gamayyar DCTR, Lawal Sallau Tsayyabu, na da irin wannan tunani.
Ita ce hanya wadda ba ta da gargada. Idan saboda aka ce abu hanya ta takardun shari'a, to takardun shari'a kasan kasan mu ta sa hannu, ƙasashe sun sa hannu, da wuya abu hanya ta shari'a kuma a karanto abin wanda muke son shi. Abin da muke so shine abu hanya ta diplomasiya a warware rikicin da ke da kwai, ƙasar mu ta Nijar ta dawo da martabata ta da cikin Ƙawancenta na ƙasashe na ECOWAS.
A ranar 30 ga watan Yulin 2023 ne taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar CEDEAO da ya gudana a Abuja ya yanke shawarar kakaba jerin takunkumi kan Nijar a sanadiyar juyin mulkin da soja suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum. Matakin da ya matuƙar shafi rayuwar al'umma. Mafari kenan hukumomin mulkin soja suka nufi kotun ECOWAS domin an karar da ita rashin halaccin wannan mataki.
Wakili kenan ya haɗa mana wannan rahoton, a inda 'yan ƙasa suka ci gaba da wato bayyana ra'ayoyinsu kan hukuncin da kotun ECOWAS ta yanke na watsi da ƙarar da gwamnatin sojin Nijar ta shigar. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Mami kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.